أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البرية أجمعين، سيد الأنبياء والمرسلين، أبو القاسم المصطفى محمد بن عبد الله، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka sani cewa mun yi da al'umma ce maza da mata akan cewa za mu rinka kawo darasussuka da zai amfane mu, wato ma'ana duniya da lahira, wato ma'ana darasi na akhlaq, wanda shi na darasi na akhlaq da shi ne za ka iya gyara majtama'in da kake rayuwa da su cikin al'umma, da kuma mene gyara tsakaninka da al'umma, wato ma'ana mene ta yanda za ka bar duniya ana salaman salama, wato ma'ana masha Allah, masha Allah, sannan kuma a lahira za ka samu dacewa. To shine wannan juma'an shi kuma Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu za mu magana akan mene giba ko. To menene giba? Giba shine ka samu wani mutum ko wani bawa na Allah subhanahu wata'ala, wanda shi bawan Allah nan al'umma suna menene, suna girmama shi kuma suna kaddasa shi. Sai kasance ka je ka rinka samun wannan mutum, sai ka je ka ce ai wane ya yi kaza, ai wane kaza ma yake aikata, ai kuna ganin wane ya yi shiga kaza, wallahi da ya ɓoye abin da yake aikatawa, kare ma ba zai ci ba. Saɓanin cewa me idan ya fito cikin mutane bai iya aikata wannan abun, kuma mene ana girmama shi, sai ka je wajen mutanen da suke girmama shi sai ka soke shi da wannan magana. To wannan abun menene shine ake ce ma giba. To giba ba ya kasance dangane da wannan ba. Giba wato ma'ana idan ma fa yana aikata abin ne, idan ka zo ka faɗa shine ake nufi da giba ko. Amma mene idan kuma bai aikata wannan abun ma, to kamar yanzu ka je ka ce menene, ka je ka ce ai wani yana shan giya, kaga ana girmama shi, sai ka je ka ce wani yana shan giya, wani yana ƙarya misali, kuma bai yi. To shi wannan menene ma ake ce shi kuma buhutan, wato ƙazafi kamar shi kuma wannan wancan ko da wancan yana aikatawa in ka faɗa domin ka zuba mai da kima, to shine mene, shine giba, haramun ne. Ko da yana aikatawa tunda bai zo cikin mutane ya gaya ba, kai ba a ce ka zo ka gaya ba. Yayin da ka zo ka gaya, to ka sani ka aikata haramun. Yayin kuma da ka zo ka faɗi abin da bai aikatawa ko bai aikata abin, ka zo ka ce yana sata, yana shan giya, shi nan kuma bai yi, to shine ake ce ma menene nan kuma buhutan, wato ƙazafi. To dukansu abin ki ne kuma mummunan ayyuka ne, wanda kamar yadda mene ai mu musulmai an haramta mana cin mene, cin naman da ba a yanka shi a hanya ta shari'a ba, da mene an kira shi da ƙazanta, ko kamar ka ga naman mushe ka je ka ci. Duk musulmi na kirki da abin yana ganin ka kana cin mushe, ka zama abin kyama. To haka mai aikata giba da buhutan yake a gun Allah subhanahu wataala, abin kyama ne, abin ki. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu da aikata giba. Shine a littafin akhlaq ake mana magana akan shin menene ma ainihin giba ɗin nan. Yace wahiya, ya ce ku sani ita wannan giban ita ce zikrul mu'min al muayyan bima yakra. Yace misali mutum ka je kana ambatan wasu munanan ayyuka a kan shi wanda mutane za su iya ƙiyayya da shi, kuma da suna kaddasa shi, suna son shi. Yace sawawan akana zalika fi khalqihi am khulqihi, ya kasance wannan abin a cikin ɗabi'o'in shi ne ko kuma a cikin halittar shi ne. Kaje kana ai wani da zaka ɗaga rigar shi yana da wani halitta, kafar shi a buɗe ko cikin shi a shanye ko menene, ko kuma ai wani kuna ganin yana zuwa gaban ku yana cewa Allah ya ce kaza, baya aikata abu kaza, shi kuma mene fannin tarbiyya kenan, amma a baya ba haka yake ba. To waɗannan abubuwan duk ka je kana magana menene akan shi haramun ne. Aw muktasatihi, ko kuma wani abu ne da ya ka shafe shi da Allah subhanahu wataala ya jarrabce shi da shi, sai ka je kana magana akai, ko kuma ma Allah bai jarrabce shi da abun ba, ka je kana magana da shi, giba da buhutan ka haɗa su. To Allah subhanahu wataala bai san wannan, kuma abin ki ne ko.
She mene mai littafi yake cewa? Walaysat giba mahsuratan bil lisan. Yace sannan giban nan fa da ake magana ba wai an takaitar da ita ba ne akan ta hanyar magana kawai, ko ka je ka ce yayi kai magana ka nakastar da shi abun da ake girmama shi, ko kamar sharri. Ba wai kawai da baki ake magana ba. A'a, giba ana ma yin ta ta hanyoyin ishara. Bal tashmulu kullu ma yush'iru bi istinqasil ghayr. A'a, yana iya yiwuwa mutum zai iya wucewa kamar zinde ta ido, kalle shi, ko kuma mene, ka ɗan yi wani nuni ta hanyoyin nuni, ba ma ta baki ba, ta yadda dai yana wucewa sauran za su yi dariya, masha Allah, ka zubar da kiman shi kenan. To duk yana yiwuwa kai ta baki, yana yiwuwa kai ta wasu hanyoyi daban-daban. To amma ka sani duka giba ne. In dai ana ganin mutuncin shi ka je kai wannan abin domin a daina ganin mutuncin shi, haramun ne. Yawwa, kaulan au amala, kamar yadda muka faɗa, in ma dai da baki ko kuma kai ta hanyar nuni ne, ko ba haka ba ne, ko kinayatan au tasrihatan, ko kuma mene, ka rinka cewa aiwa ne yana da siffan mata, mai sa kaya kaza, baki, gajere. A'a, kaga kila yana gun, amma sai kana dan ɓoye sunan shi, amma kana faɗan wasu alamomi da za a gane shi. Babu, haramun ne, kuma Allah na fushi da kai, kai abin tsana ne a gun Allah. Allah ya kare mu. Auta sabihan, ko kuma kawai ka fito ka rinka cewa wane dan gidan wane, ai kaza da kaza, a tun riƙe da dariya, ka zuban mai da kima, ko kuma bai aikata abin ba ka sa ai kiyayya da shi, haramun ne. Giba da buhutan kenan. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Wa qad arrafa ar-rasul al-a'zam, ya ce manzan mu, ma'aikin mu Muhammadin Rasulullah maɗaukaki, yayi mene? Yayi magana akan mene? Akan giba. Qa'ilan hal tadurani mal giba? Yace to shin kun ma san menene ma'anan giba? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. An tambayi manzo, shin an tambayi wasu mutane ne, shin manzan Allah ne ya tambayi wasu mutane, shin kun san menene giba? Sai su ce ai Allah da manzansa shine suka sani. Sai mene? Sai manzan Allah yake ansa musu, kala, sai manzan Allah yake ce musu zikiruka akaka bima yakra. Yace ka je ka tambayi, ka je ka sami mene, ka samu ka aibata dan uwanka akan abin ki, domin mene? A tsane shi. Wannan shine giba. Ma'aiki da azo a tambaye, da ya tambaya akan me giba, sun nuna Allah da manzo ya sani. Shine manzon Allah ya gaya musu abin da ake nufi da giba shine zikiruka akaka bima yakra, ka je ka faɗi abin da abin ki ne akan shi, ta yadda za a tsane shi, tsawon abin nan da gaske ne, to giba kenan, dun ka zubar mai da kima. Idan kuma menene, idan kuma ma abin, idan ma aikata kenan, idan kuma bai aikata ba, to shi kuma wannan kazafi kenan, buhutan kenan, duk abin ki ne. Ya ce ƙila lahu, sai su ce da shi a ra'aita in kana fi akhi ma aqul? Ya ce idan ya kasance abin da muka faɗa akan yan uwanmu sun aikata fa? Ya ce ƙala in kana fihi ma taqulu faqad igtabtahu. Kamar yadda ni ba magana a baya kenan, idan ya kasance wannan dan uwan da ka je kai magana akan shi din kai naƙasin shi, wato ma'ana ka rage darajar shi a cikin mutane, ya aikata abin, shine giba. Wa in lam yakun fihi faqad bahattahu, ya wato qazafahu. Yace idan kuma abin ma bai aikata shi ba, to ka sani mene? Kazafi kamai. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Wa hiya min aqass sajaya, ya ce to wal al'umus sifat, ya ce to yana cikin mummunan aiki, sannan kuma mummunan ɗabi'a. Wa aqdaril jara'im wala asam, ya ce sannan kuma yana ɗaya daga cikin munanan jarima da kuma munanan ayyuka. Wa kafaha zamman anna Allah ta'ala shabbaha al-mughtab ya akula lahamul mita, kamar yadda mai magana, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi masu giba da kamar wanda suke cin mene? Nama matacce, naman mutum matacce ko dabba matacce, ai abin kazanta ne. To Allah subhanahu wa ta'ala, Allah haka yake kallon masu yin giba. Menene Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a Qur'ani? Yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahama aqihi maitan fakarihtumuhu. Yace menene?
Ya kasance misali ka je kana giba, wannan yana giba akan wannan, wannan yana giba akan wannan. Yace to ba ku sani ba, kaman kuna cin wannan wannan dan wannan, kai da kake kana cin naman wannan, wannan yana cin naman wannan. Yace to ba ku sani ba, wannan abun abin kiyayya ne ga Allah subhanahu wata'ala. To masu yin wannan abin mene? Abin kiyayya ne ga Allah subhanahu wata'ala da mu. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Yace wa qala subhanahu, ko ba haka ba ne? Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa mene? La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl illa man zulim wa kana Allahu sami'an alima. Yace la yuhibbu Allahu jahratan bis-su, ya ce duk wanda za a rinka jin munanan maganganu akan shi, akan dan uwan shi, kai ba ka da wani abin kirki. Allah subhanahu wataala yana son dan uwanka mumini daga lokacin da yake abun ki, ko ma da yana yi a ɓoye, to in ka zo cikin mutane ka faddala shi, a daɗa yadda da shi, kila nan gaba ya daina. Amma kai a'a, zuwa burin ka kai ka zo ka faɗa aibin shi. Sai menene Allah yake cewa? La yuhibbullahu al-jahrata bisu, jahara bisu. Allah subhanahu wataala bai son mai yawan fitowa yana faɗan aibobin yan uwan shi, min alqaul illa man zulim wa kana Allahu samian alima. Yace to ka sani, kai da kake zuwa kana yin wannan munanan ƙaulan, wato maganganun, kanka kake cutarwa, sannan kuma Allah shi yana nan yana ji kuma ya san da kai. Wato ma'ana azaba za ta biyo baya kenan ko. Wa qala Sadiq, sannan kuma Imam Sadiq yana cewa a hadisi, bayan ayoyi da mu kawo kenan, marrawa alal mu'min riwayatan yuridu biha shainahu. Yace duk wanda ya ka faɗi wani ƙauli akan ɗan uwan shi domin ne ya zubar da kiman wannan mutumin, ɗan uwan nan nashi, wa hadama muruwatahu ko marzu'atuhu, domin ya zubar mai da kima da hasken shi a cikin al'umma, ko liyasqud min a'yunin nas, kamar yadda mun faɗa, ya zubar mai da kima a idan al'umma kenan. Aka rajahu Allahu azza wa jalla min wilayatin ila wilayati shaytan. Sannan to kai da kake zuwa kana aibata wannan, to idan da Allah subhanahu wataala kana wilayan shi ne, wato yana kula da kai, yana shiga al'amuran ka, daga lokacin ka zama abin kiyayya gun Allah, Allah zai tsane ka, zai haɗa ka da shaidan, shi ya fita cikin al'amarinka. Allah subhanahu wataala ya kare mu da aikata mene? Wannan giba, saboda menene? Mummunan ayyuka ne. Wa qala Sadiq, shi Imam Sadiq da kanshi yake cewa ko la taktab fatuktab wa la tahfur li akika hufratan fataqa fiha fa innaka kama tudinu tudan. Yace to menene Imam Sadiq ana ya ce? Kada ka je kana gina ma dan uwanka wani aibata shi a cikin mutane, kana son kai istinqasin shi, wato ma'ana ka karya kiman shi a cikin mutane, ka lalata shi a gun da ake daraja shi, ko kuma ma ka mai kazafi. Kada ka kasance kana haka, ka guji wannan abin, ka rinka sitarci abubuwan aibobin yan uwanka mumine. Idan kuma ka je kana yi, to ka sani kai ma nan gaba Allah zai kawo wanda zai zubar da naka kiman a inda ake ganin mutuncinka da dukkan ayyukan da kake kai ma. Saboda mene? Kama to dini to dan, kamar yadda Bahaushe yake cewa kenan, wato ma'ana yanda kai kai ma mene, haka za a yi ma. Wa qala Sadiq, ya ce Imam Sadiq da kanshi yana cewa ko qala Rasulullah, manzan Allah tsira da aminci Allah yana tabbata a gare shi da iyalan gidansa, yana cewa man aza fahishatan kana kamabda'iha. Yace duk wanda ya zo yana faɗan kaulai akan wani ko domin ya rusa shi a cikin inda ake ganin mutuncin shi, to shi ma ya sani kaman shi ma yana rusa kanshi ne. Ma'ana wa man ayyaba mu'minan bi shay'in la yamutu hatta yarkabuhu. Yace haka kuma daga lokacin da kaje kana ta aibata dan uwanka mumin, kana ana kiyayya da shi, to kai ma ka sani Allah subhanahu wataala ya ce yana maka albishar da alƙawari, kafin ka mutu kai ma mene, sai an samu wanda zai maka irin wannan aikin. Yace menene daga cikin anwa'ul giba? Shine mu ce dama akwai wannan buhutan din, ko ba haka ba ne? Mu ce menene buhutan? Shine mene? Wa ala zikril giba ya hasunul isharatu ila buhutan. Yace to a nan gun daga lokacin da ai magana akan giba, ya ce to ya kamata mu bayani akan buhutan, saboda kamar suna da dan alaka, domin wato ma'ana ya daɗa bayyanan ma da al'umma, duk da ni a karatu a baya na bayyane su ko. Wa huwa ittihamul mu'min, shine ka kasance kana tuhumar mumini ko Watajanni alaihi bima lam yaf'alhu. Shine mu ce mene? Shi giba ya abin yana tare da shi ko ya aikata, ka je kana gaya don ka zuba mai da mutunci da shi dan a jikin shi, to haramun ne. Shi kuma buhutan, kamar yadda yake magana, a'a, mutum bai ma da abun, sai ka je kana faɗa domin mene? Bai aikata ba. Saboda mene? Domin mene? Al'umma su guje shi, bai aikata abun ba. Ya ce wa huwa ashaddu isman. Ya ce to ka sani aikata wannan abun akan bawa bai aikata ba ma ka je ka mai kazafi ya aikata, to ka sani mene? Babban munin ayyuka ne. Wa a'azamu jurman min al-ghiba. Yace sannan kuma wannan ma fa shi buhutan kenan yafi shi, da shi kazafi ne, wanda giba mun ce dama mutum ya dan aikata abun, shi kuma buhutan mutum ma bai aikata ba. To ka sani mene? Mummunan abu ne, ya ma fi giba kuma muni ko. Kama qala Allahu azza wa jal, kama inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa man yaksubu qadi'atan aw isman summa yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Yace kamar mutum ne je ya ɗau ya nemo wani mummunan maganganu ko wasu ayyuka munana, ko ya ɗauko su sai ya jefi ɗan uwan shi mumini da shi. Yace to ya kasance kamar menene? Ya aikata wani mummunan aiki ne na ƙiyayya. Sai hadisin mu na ƙarshe, ya ce wa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah da kansa yake cewa: man bahatta mu'minan aw mu'minatan, duk wanda ya je ma dan uwan shi mumini kazafi, buhutan kenan, ko uwar shi ko kima uwar ki mumina kazafi, ko aw qala fihi ma laysa fihi, ko ki ce abin, ki ce yana da abin da ki ce tana da abin da ba ta da shi, ko kuma ba ta yi ba, ko ka ce yana da abin da shi bai ma ce ba, ko aqama Allah ta'ala yawmul qiyamati ala tillin minan nar. To ka sani wannan kasafin da kawai a ran lahira sai Allah ya tsayar da kai a cikin tsakiyar wuta, wutan jahannama, hatta ya kharuju mimma qala lahu fihi, har sai ka fito da wannan kasafin da kamai saboda azaban wutan jahannama. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu, ya shige mana gaba. Abinda mu faɗa daidai Allah ya amsa mana, wanda kuma mi kuskure Allah ya gyara mana. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.